الحمد لله رب العالمين، بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تضاعف الحسنات، وبعفوه تمحى السيئات. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة، ثم أصلي وأسلم على من لا نبي بعده. Yan masu daraja, kusan sati 2 da ya wuce mun fara bayani bisa kan abubuwan da ake ce ma a ciwon zuciya, cututtuka na zuciya, wanda wannan cututtuka ba irin wannan na likita da muka sani ba, wanda in mutum bai da lahiya don saboda haka zai je likita a rubuta mai magani ko a dibi tension ɗin shi a ga halin da take. Innama wannan cututtuka ne wanda suke iya hallaka mutum duniyar shi da lahira, wanda wani bi shedan ko musulmi wajen abin shi yake bari suna shiga shi. Shine muka yi bayani bisa kan haɗurransu da kuma mi ke sa mutane na faɗa kai da kuma hanyar da ya kamata mu bi don saboda Allah tsare mu da gare su. To da haka yau sai muhara daga cikin wannan ciwutuka, muhara da ciwo na farko na zuciya, wanda shi ma ne babban da ke hallaka mutum duniya da lahira, shine abin da ake ci ma ciwon riya da sum'a. Riya da sum'a a ɗaya ne, sai dai da an ce riya to ana nihi in nuna ibada ta ko aiki na da nake ina yi ba dan Allah ba, dan saboda mutane su gani kuma su mani su yi yabona. Ita kuma sum'a tana faɗawa bisa kan mi ban ba wanda ya gani, ni na in zo in ba da labari. Dukkan su kaga dai duka ba dan Allah akai ba. To da haka wannan ciwo ne guda biyu daga ciwututtukan zuciya wanda suke hallaka mutum a rayuwar ta duniya da lahira. Shi ya sama cikin Alkur'ani daga cikin ayoyi da suke bayani haka, abinda Allah subhanahu wa ta'ala ga cikin Suratul Baqara yana bayani bisa kan mana, yana jan kunnuwan mu ko yana mana hannunka mai sanda bisa kan ibadodin. Yace: ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Kai masu imani hankali, kan ku je ku bata ayyukanku na alkhairi. Kenan nan sadaka bisa kan mi alman, man shine gori, wal adha da cutarwa, in baka kuma in cuta maka wajen badawai. To da haka sai Allah ya yi misali ya ce a wadda kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, a wadda wanda yake ciyar da dukiyar shi dan saboda mutane. Kaga kenan Allah ya kashe da dami domin yin haka din na bata aiki. Can sai ya ce ka ku bata sadaka ku, sai kawo ne ya ce a wanda ke yin aiki dan mutane. Kenan mai aiki dan mutane yana bata shi ma aikin shi a yawan da mai yin sadaka yake yi yana manna kuma yake gori yake cutarwa. Haka zalika Allah da nasa iko cikin Suratul Nisa'i yayi bayani bisa kan siffofin munafikai. Daga cikin siffofinsu sai ce yura'una nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Suna yin riya ga mutane, ai suna nuna ayyukansu ba dan Allah suke ba, inji Allah subhanahu wa ta'ala, inna ma suna yi dan saboda mutane su yaba. Kaga Allah mi ya yi masa tsokaci da cewa abin da suke ba mai kyau ba ne. To haka zalika cikin Suratu Al-Kahf Allah ya bayani yana nuna abubuwan da ke sa Allah karɓi ibadar bawa. Sai ce faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake so ya gamu da Ubangiji, Allah ya yarda shi ne ya saka mai da gidan aljanna, sai Allah ce falyamal amalan saliha, ya aikata aiki mai kyau. Malamai suka ce shine wanda ya zo da shari'a daidai da shari'a, wanda ya zo da mi hanyar manzon Allah sam, umarni ne daga Allah annabi ya nuna, ai yayi daidai da sunna. Na biyu sai Allah ce wala yushrik bi ibadati rabbih ada, kai sake yayi shirka da wannan ibada da yamma Ubangiji ya kawo ne sa. To nan malamai sai suka ce shine abin da ake ce ma rishin ikhlasi kenan, kai dan wani, kenan yi dan Allah kuma in yi yanda annabi yayi. Kenan duk lokacin da nayi ibada ina so Allah karɓe ta, to zaman to ta samu sharaɗai biyu yanzu malamai, a yi ta dan Allah kuma a yi ta yanda annabi yayi. In bai yi dan Allah ba nariya, in bai yi da manzon Allah ya bi sa sama na bid'a. Da haka dole ne ga wanda ke so Allah ya karɓa aikin shi, wannan aikin ya amfane shi duniya da lahira, to yayi dan Allah wannan ibada kuma yayi ta yanda annabi sam ya karanta, yanda ya nuna. To haka zalika Allah subhanahu wa ta'ala, ko in ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi wanda al-Imam Ahmad ya kawo, ya ce masahabbai abinda da ma al'umma gaba ɗaya, abinda na yi maku jin tsoro ya ku al'umma ta shine karamin shirka. Sahabbai suka ce mi to ake nihi da karamin shirka ya shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam? Sai ce shine abinda ake ce ma riya. Riya kenan kai aiki dan ayaba. Kaga sai ce abinda na yi muku jin tsoro shine ƙaramin shirka. Me ya ƙaramin shirka da suka tambaye? Sai ce shine riya. Haka zalika hadisin Muslim Wanda Abu Hurairah fitar da shi, annabin Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake nuni da aikin shi ko kuma wanda yake gayin aikin shi yana ba da labari gaban mutane, to gobe kiyama Allah zai ba da labari, ai zai bar shi da mutane. Wanda kuma yake nunin aikin shi, kaga sum'a da riya ta hito kenan, shi ma ya ce Allah zai nuni da aikin shi. To haka zalika hadisin da shi ma al-Imam Muslim ya fitar da shi na Abu Hurairah, annabin Allah yake cewa, hadisi kudusi ne, Allah rabbul alamin yake cewa ni na wadata da masu yin shirka, ai masu yin aiki dan wani. Sai Allah ce duk wanda ya aikata aiki yayi shirka da ni a ciki, ai ya gama ni da wani, ba ni dai ba ko ya dan ni kuma dan wani, Allah sai ce to zan bar mai aikin, ba ruwana da wannan ibada dai. Kaga kenan wannan hadisai da ayoyi suna nuna mana irin muni da adda akwai da hadari da adda akwai ga musulmi yayi aiki dan riya ko kuma biskan sum'a. To da haka ya uwa masu daraja, yin riya ko sum'a a cikin ibada tana da matsaloli da haɗurra duniya da lahira. Haɗurranta a duniya na farko dai babban zunubi ne, kabira ne daga cikin kabirori, ko dukan su biyun gaba ɗayan su maye mayan zunubai ne. Shi ka duk abu in an ce babba ne, in baka bar shi ba to zai halaka ka duniya da lahira. Na biyu kuma yana ruguza aiki, yana bata aiki. Don haka Allah cikin hadisin kudusi yake cewa duk wanda ya aikata aiki ya yi mani shirka a cikin, na bar mai aikin, ai ba nusu. In ka Allah bai karɓa aikin bawa ba, zai karɓa? Ba mai karɓa. Na uku, hadari na uku a duniya, siffa ce daga cikin siffofin munafikai, tunda a can cikin suratul Baqara Allah, ko cikin suratul Nisa'i Allah ya bayani da cewa siffofi ne na masu munahici. Dan haka Allah ce yura'una nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Suna yin riya ga mutane, ai suna nuni ga aikin su, ko ba su ambatan Allah a cikin sallar sai kaɗan. Haka zalika daga cikin matsalar shi a duniya, yana daga cikin abin da ke kawo mutum qalaq shine rishin natsuwa da kwanciyar hankali. Duk mutum na ibada ba dan Allah ba, bai da natsuwa, dan so yake wanda yake yi dan shi ya gani, so yake in yayi ba a yaba ba kuma bai jin daɗi. Amma da dan Allah yake bai damu ba, ya san Allah kawai ke roƙo ya karɓa. Abu na biyar daga cikin matsalolin ko haɗarin riya da sum'a a duniya, tana jama bawa, tana jama al'umma a kaskanci da wulakanci, da kuma duk lokacin da aka ce al'umma tana riya ko tana sum'a, to dandanan ne za a samun galaba kanta. Hadisin Nisa'i wanda Annabi rahama yake cewa sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yansuru hadhihi al-umma bi da'ifiha. Allah yana taimaka ma wannan al'umma da masu raunin su, bayan Allah masu rauni wanda ba kowa ba. Sai ci gaba ya ce bi da'awatihim, da addu'o'in da suke, sai ce wa salatihim, da sallarsu, sai a ƙarshe sai ce wa ikhlasihim, da ibadar da suke dan Allah. Kaga muhallin shahidi ya ce wa bi ikhlasihim, da mi, da aikin da suke dan Allah. To dukkan lokacin da al'umma ta bar aiki dan Allah, to ana iya dandanan ta shiga cikin wulakanci da kaskanci, Allah kare. To wannan ke nuna mahimmancin yin aiki dan Allah, kuma wannan ke nuna haɗari ne musulmi a ce yana aiki dan wani ko dan ayaba ko kuma dan saboda wani ya gani. To haka zalika lahira, daga cikin matsala gobe kiyama ga mutanen da suka waye gari a rayuwar duniya suna yin aiki don wasu ba dan Allah ba, ibadodinsu don wasu ba dan Allah ba, shine Allah zai tozartar da su gaban mi almala'u, shine gaban dukkan duniya gaba ɗaya an yi tashin kiyama, Allah zai kaskantar da su yawmal kiyama. Shine malamai suka ce ga hadisin da ke nuna haka wanda Muslim ya kawo, annabin Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, man samma'a samma Allahu bi. Duk wanda aka wayi gari yayi aiki dan ya nuna ma mutane ko ya ga ma mutane, to Allah zai gai da shi gobe kiyama. Ai Allah zai wulakantar da shi gaban mutane a ce yayi amma babu lada. Haka wa man ra'a ra'a Allahu bi, wanda kuma yayi aiki dan saboda ya nuna ma mutane, to shi ma Allah zai sa mutanen su gani amma babu lada gobe kiyama. Kaga mutum zai ji kunya, Allah raba mu da kunya duniya da ta lahira. To haka zalika daga cikin hadarin riya da sum'a gobe kiyama, tana sha ma bawa ya zamanto Allah subhanahu wataala ki karɓa aikin shi. Domin wancan hadisi na kudusi da Allah subhanahu wataala yake, ko daga cikin hadisan wanda hadisi Imam Muslim ya fitar da shi, hadisin Bukhari, shine annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ko ce hadisin Muslim wanda annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, Allah gobe kiyama zai ce izhabu ila allazina kuntum tura'una fi dunya fanzuru hal tajiduna aljaza. Ku je wanda ku kasance kuna ma ayyukan dan su, kuna ibadar dan su a duniya, to yau kiyama ku je ku ga in kun samu sakamako. Ma da kenan hadisin al-Imam Ahmad ne wanda Ya kawo bisa kan zancen da riya kenan. Allah zai ce duk wanda ya aiki gobe kiyama a duniya dan wani, to yau lahira ya je wajen wanda ya yi aikin dan shi ya bashi lada. Kuma gobe kiyama kowa sani ba wanda ya sai baka lada ga ibada da kai a duniya in ba Allahu rabbus samawati wal ardu ba. Kaga matsalar kenan riya. Kayi aiki kana tsamanin daidai, kana tashi sai Allah ce ba ni dan kai ba, dan haka ka je wanda kai dan shi ya baka lada. Haka zalika daga cikin hadari gobe kiyama ga mutanen da suke aiki ba dan Allah ba shine za a waye gari su shiga cikin azaba, a wanda Allah ya runa cikin suratul ma'un, sai Allah ya wara fawailul lil musallin. Azaba wani kwari ne a cikin wutar jahannama da ake ce ma wailun, wanda hatta kan kanta ita ma wutar ta jahannama tana roƙon Allah kullun ya hiddar da mata da wannan bala'i da ya ji a cikin ta. A wanda cikin tafsirin waɗansu malamai suka nuna to wa zai shiga shi? Wanda ke wulaƙanta da sallah. Can ƙarshe Allah ya ce allazina yura'una wa yamna'una al-ma'un. Kaga daga ciki suna yin riya kuma suna hana ba da abun aro kenan. Muhallin shahid, daga cikin abin da zai kai su wuta shine riyar da suke a duniya, ai suna yin aiki ba dan Allah ba. Allah tsare mu. Kanan hadisi ya zo ingantacce wanda manzon Allah sam ya kawo, ya ce babban mutane uku guda su ne wanda wata jahannama za ta buɗa a ce za ta yin kari da su, za ta fara hallakawa. Shine ya ce guda uku daga cikin su da an zana za ga da cewa yan aljanna ne, amma da yake ba su aikin dan Allah ba to za su shiga wuta. Shine na farko sai ya ce wanda yake karatun alkurani, makaranci wanda Allah ba hadda alkurani da ilimin addini, amma sai zaman to ba dan Allah yake karatun ba, ba dan Allah yake koyar da mutane ko yake aikan alkhairi da wannan, innama yana yi dan a ce mai makaranci. Gobe kiyama Allah zai ce ka je wajen wanda kake yi ana ce maka, to ni nan baka da lada. Sai Allah ya umarni a kama shi a jefa shi a wuta. Na biyu shine almujahid fi sabilillah, wanda ya ta ƙoƙari domin daga addinin Allah a rayuwar shi, ya sa rayuwar shi domin yaƙi domin daga addinin Allah, amma yaƙin da Allah ya ce ba irin yaƙin mu na yanzu ba na kashe masu sallah da salati, irin wanda annabi ya yi, wanda Allah ya umarni na a yi subhanahu wa ta'ala. To yayi ba dan Allah ba, dan haka gobe kiyama shi ma Allah zai kawo shi ya ce yaya mi kai da ƙarhin da na baka da kuzari? Ya ce yayi jihadi fi sabilillah. Allah ce a kai dan a ce ma ƙoƙari da jarumtaka sai wani an kau gayi gobe a duniya waje na baka da lada. Sai ce mala'iku ku kama shi ku yi da shi a wuta. Allah kare. Kannan sai a zo wanda ke da dukiya, shi ma ya infaka fi sabilillah, ya ciyar da dukiyar shi duk hanyar da ake so, komi da aka ce Allah na so a ba da dukiya ya sa, sai dai kashi ba dan Allah ba, yayi dan saboda a ce shi mai kyauta ne, mai badawa ne. Dan haka gobe kiyama Allah zai ce ka koma wanda kai dan su su baka, ni nan baka da lada, kai dan a ce maka kai ne mai badawa, dan haka yau baka da lada. Mala'iku ku ɗauke shi kai shi wuta. Kaga dukan wanga uku in ka diba ai sun yi aiki, sun yi ibada, amma menene matsalar? Ba su yi dan Allah ba. Dan haka a ƙarshe sun yi wahala sai shiga wuta, tunda babu ikhlasi kenan. Wannan yake nuna mana muhimmanci, ya ƴan uwa masu daraja, na mu yi ƙoƙari duk abin da za mu yi mu tsarkake ai niyoyin mu yi dan Allah. In mun yanda annabi ya sa sab, to kuma ya zamanto niyyar mu ingantatta ce, mu yi dan Allah. A ƙarshe to wani hanya ya kamata mu yi mu bi dan saboda Allah kare mu da yin riya da sum'a. A gurguje, na farko dai shine mu roki taimakon Allah, mu nemi Allah ya taimaka mu domin sai da taimakon Allah. Duk abu in an ce na addini ne to bawa ba da ta cewa sai da taimakon Allah. To da haka daga ciki akwai addu'a da addini ya koya mu, shine daga ciki mutum ya roki Allah na Allah kare shi daga riya. Daga ciki ne Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam. Ya Allah, ina roƙonka ka kare ni na yi maka shirka ga abin da na sani, kuma ka yahe mani ka yahe mani fuskan abin da ma ban sani in na yi ba ne. Kaga gaba ɗaya ka tangala kanka ko ina na Allah ya kare ka kamar shirka ga abin da ka sani da ma wanda baka sani ba. Haka zalika abu na biyu sai mu zanki mujahidatu nafsi ne, mu zanki ƙoƙari kan duk lokacin da shaytan ya zo samu mu, mu yi dan wani ya yaba koko dan wani ya gani, mu nuna a'a dan Allah muke subhanahu wata'ala. Haka zalika na uku, mu zanki tunane irin azabar da adda akwai ga mutumin da yake yin aiki ba dan Allah ba, yake ibada ba dan Allah ba, irin gobe sakamako zai tashi gaban Allah kunyata, babu lada, inna ma wuta zai shiga. To wannan yana taimaka mutum ainin bisa kan bi iznillahi ta'ala Allah ya taimake shi ya zamanto yana yin aiki don Allah. Muna roƙon Allah Ubangiji ya sa mu cikin bayansu masu yin ikhlasi a cikin dukkan abin da suke, a cikin zukatansu, niyoyinsu kenan, a cikin maganganoninsu, a cikin ayyukansu. Allah gafarta mu zanuban mu duka. Allah ruwa mu asiri duniya da lahira. Allah kyautata ƙarshen mu gaba ɗaya. Allah biya mu kowane mu buƙatar shi ta alkhairi. Allah ka gafarta mu maye maye zunuban mu da kankanana, da wanda muka yi a bayyane da wanda muka yi a ɓoye. Allah, muna roƙonka ka samu rayuwar mu albarka. Allah ka yi gafara da jin kai da rahama ga iyayen da suka haife mu da ƴan uwanmu da malamanmu da dukkan musulmai, ɗiyanmu da ɗayan musulmai. Allah ka shirya ka sa albarka. Allah ka sa ƴaƴanmu su amfane mu duniya da lahira. Allah ka ba su ilimin gabas na mai albarka. Muna addu'a ga dukkan musulmai, Allah Ubangiji biya mu kowa buƙata ta alkhairi. Allah ka yi gafara da jin kai ga iyayenmu da ƴan uwanmu da malamanmu da dukkan musulman da suka rasu. Allah, muna roƙonka wanda suka yi armi ba su da 'ya'ya ka ba su 'ya'ya masu albarka, wanda ma ba su da armin Allah ka ba su abokan zama masu albarka. Muna addu'a kuma ga ƙasanmu, Allah Ubangiji tsare mu ita. Allah Ubangiji ka tsare ƙasanmu. Allah Ubangiji ka tsare mu ƙasanmu. Allah ka bunƙasa tattalin arzikin ƙasanmu. Allah ka fitar da ƙasanmu daga ƙangin talauci ya Allah. Allah ka buɗe ƙohohin arziki a ƙasanmu. Haka muna addu'a ga shugabanninmu tun daga sama har ƙasa, Allah taimaka musu su yi mu adalci, su tausaya mu. Allah ba su mashawarta na alkhairi, force de sécurité de défense ɗinmu, Allah saka musu alkhairi, Allah ka musu agaji ya taimaka musu. Duk masu cuta mamu ga zaman lahiyar mu, Allah in masu shirya ne Allah ka shirya da su, in ba haka ba Allah ka mu maganin su. Allah kare mu daga sharrin su ya Allah. Haka muna addu'a ga 'yan kasuwan mu na jihar mu ta Maradi, Allah sa mu kasuwancin su albarka. Allah Ubangiji ya taimaka musu. Allah Ubangiji muna roƙonka wanda suka durƙushe Allah ka tada, wanda suka kare Allah ka ɗora, wanda kasuwar su ta mutu Allah Ubangiji ka raya ta. Haka muna addu'a ga Alhaji Umar Gago bisa kan wannan entreprise da ke gaban shi na Allah taimaka mai zamanto farin ciki ne da ci gaba bisa kan jihar mu ta Maradi. Hada hada kasuwancin da ta kuce mu Allah ka maido mu ita. Allah ka kawo sauƙi ya Allah da dukkan yan kasuwar mu gaba ɗaya, mai mai da kankanana, Allah sa mu kasuwancin su albarka. Akwai yan uwa na bara addu'a gare mu, Allah Ubangiji ka san su, ka san bukatocin kowa na alkhairi, Allah ka biya mu. Allah ka kyautata ƙarshen mu gaba ɗaya. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.